Assalamu alaikum yawa masu albarka daga wannan tasha mai tarin albarka. Insha Allah a cikin wannan bidiyon za mu nuna muku wasu sirrika na Google mai abin al'ajabi. Abu na farko, yadda za ka canza kuɗin ƙasarka da kowane kalar kuɗi a duniya. Za ka iya yin converting na kowane kalar kuɗi da kuma nawa ne farashin kuɗin, nawa ya tashi, nawa ya sauka, ko dala ne na Amurka, ko Europe ne, ko pound ne na Ingila, ko naira na Najeriya, ko wani kala ne. Abu na biyu kuma, idan Gmail ɗinka ya cika amma kana son ka yi downloading ɗin wani account naka, ko kuma kana son ka yi downloading ɗin wata data cikin sauƙi, akwai hanyar da zan nuna maka da zaka bi insha Allah. In dai ka bi wannan bidiyon daga farko har ƙarshe, to insha Allah ta'ala rabi za ka yi nasara. Na uku, yadda za ka yi translation na kowane kalar yare a duniya da Google ɗinka. Misali, ka yi tafiya zuwa wata ƙasa amma kuma baka jin yaren Chinese, to amma kana da Google, cikin sauƙi, cikin kwanciyar hankali, cikin sakan guda za ka canza wannan yaren ya dawo zuwa Hausa ba tare da ɓata lokaci ba. Akwai abubuwa kala-kala wanda ba sai ka sha wahala ba. Sannan na biyu kuma, na ƙarshe kuma, na huɗu kenan, zan nuna maka hanyar da zaka bi ka download ɗin kowane kalar logo a duniya, kowane ko kamfani ne, ko industry, ko ma'aikata ne, ko na gwamnati, ko ma na waye, wanda bai da copyright. Zan nuna maka hanyar da zaka bi domin ka mallaki wannan abin cikin sauƙi. Kai ko manhaja kake so, ko ta Facebook ce, ko ta WhatsApp, ko ta TikTok, insha Allah a cikin wannan bidiyon zan nuna maka. Kada kuma ta kunna mana alamar liking da alamar share. Mun gode. Da farko zaka fara biɗo manhajar ka ta ainihin wato Google kamar haka. Yawa, gashi nan, sai mu clicking akan shi. Ok, bayan mun shiga cikin Google, za mu fara yanzu da na farko, wato yadda zaka canza kuɗin ƙasar ka da kowane kalar kuɗi a duniya. Misali, yanzu a ce kana da dala 200 cikin aljihunka, amma kuma baka san ko nawa take bane a kasuwar bayan fage da kuma kasuwar gwamnati. Kana so ka gane yaya farashin ta yake, yaya zaka canza ta? Sai ka shiga daidai wurin alamar search bot ɗin nan, sai ka taɓa shi. Da ka shiga wurin alamar search ɗin nan, sai ka taɓa shi. Ok, bayan ka shiga kayi searching, za ka zo ka rubuta misali za ka zo ka rubuta misali kamar ka sa $200
By Young DJ.
$200, sai in sa masu, sai ka sa to naira kawai. Ba tare da ɓata lokaci ba, sai ka danna wannan alamar ta searching kawai. Sai ka danna ta alamar searching ɗin nan kamar haka. Ok, bayan ya searching, kun gani ko? Gashi nan ya nuna mini wato $200, dala 200 tana daidai da naira 88,690 a Nigerian naira. Kwana guda, ga lokacin da ta tashi, ga lokacin da ta sauka. Zan iya ganin nan kuɗin, zan iya ganin hoto, zan iya kallon labarai a nan, news, zan iya kallon hotuna, kai har maps zan iya kallo. Gashi nan a ƙarshe, har maps za ka iya kallo da books da dai sauran abubuwa, ga sunan kala-kala. Ko me kake so a cikin sauƙi. A cikin ga maximum ɗinta gashi, duk dai ga sunan kala-kala. 200 United States dollars, gashi nan zan muku da aro, dala 200 a kuɗin Amurka sun kama daidai naira 88,690 a kuɗin Najeriya gashi. To wannan shine hanya mafi sauƙi da ake bi ba tare da ka ɓata lokacin ka ba, ba tare da sai ka je ka sauke wani application ba ko wani exchanger idan kana so ka yi converting. Wannan shine hanya mafi sauƙi da ake bi. Sai na biyu kuma, idan Gmail ɗinka ya cika amma kuma kana so ka yi downloading ɗin wata data, ko kuma kana so ka yi downloading ɗin wani application naka ko wani account naka cikin Google ɗinka, sai ka shiga nan wurin, sai ka rubuta Google Take Out. Kun gani, gashi nan, gashi nan ƙasa, Google Take Out, sai ka click akan wurin nan. Ok, da ka click akan wurin nan, kun ga sha ya nuna min sunana, gashi sunana Abubakar Ahmad. Gashi ya rubuta mani "Your data from Google Services", wato duk abin da wani ke da shi akan data ta Google ɗina sai ya nuna mini shi ya. To sai yanzu daidai nan wurin sai in rubuta sign in, sai ka click akan wurin nan kamar haka. Ok, bayan ka click akan wurin da aka rubuta sign in, zai baka dama. Yanzu misali kuɗi ba, kun gani, gashi access log activity, duk wata data da take kan wayata zai nuna min ita. Kun gani, gata, gata, kowace kalar data gata, har da searching ɗin a cikin Chrome browser, cikin kalanda na shiga zuba kwanan watan musulunci ko na Turawa, ko kuma lambobin wayata, duk dai abubuwa ga su nan. Kun gani, har ma Google Drive.
Cikin sauƙi. Gashi nan kala kala. Idan kuma ba shi nake so, misali ina so ne in goge shi gaba ɗaya, kawai sai in zo ga wata alama na inda aka rubuta "delete all". Ina taɓa delete all, gaba ɗaya na goge komai da komai ciki duka, sai in sake wani sabon abu. Idan email ɗina ya cika, ina sai in goge shi gaba ɗaya, sai in taɓa nan, ina taɓa delete all, shikenan komai ya goge. An fahimta? To wannan ita ce hanyar da zaka bi ka yi download ɗin wani account naka ko kuma wata data cikin sauƙi ba tare da ka sha wahala ba. Na'am. Ko kuma idan misali idan kana so ka aza wani Gmail naka, sai ka taɓa kan wurin nan. Wato ina amfani da wannan Gmail ɗin, amma kuma ba da shi ne nake so in goge ba, ina so in goge wani account na wani Gmail. Sai in zo daidai wannan alamar ga ta nan inda hoton Gmail ɗin nake, sai in taɓa ta kamar haka. Bayan na taɓa ta, zai bani zaɓi, ga su nan kala kala. Ga email email nan, ga su nan kala kala. Za ka iya aza kowane kalar Gmail kake so. Yanzu misali sai yanzu in taɓa wannan Gmail ɗin, gashi nan kamar haka. Ok, ina taɓa shi zai, kun ga Gmail ɗin gashi nan har ya hau sama. Kun gani? Idan kana so ka goge, sai ka zaɓa wanda kake so, sai ka clicking a kanta, sai ka taɓa, sai ka goge. Kuma downloading kake so ka yi, sai ka yi cikin sauƙi. Wannan ita ce hanya ta biyu. Hanya ta uku kuma shine yadda za ka yi translation ta hanyar Google account ɗinka cikin tsananin sauƙi ba tare da ka san kowane kalar yare ba. Kowane kalar yare ne kake son ka diba shi, za ka iya translation ɗin shi ta hanyar Google account. Za ka fara zuwa nan misali a nan sai ka yi rubutu. Bari muku misali yanzu. Misali a ce kana jin Turanci, an yi maka yare daga Turanci zuwa Hausa, kawai sai ka shiga nan sai ka rubuta English to Hausa. Kowa ya kalla, gashi na rubuta English to Hausa. Da ka taɓa shi, ga wata fuska nan da zai nuna maka kamar haka. Kun gani nan wurin ya sa maka, nan wurin gashi nan ya rubuta maka English, nan kuma ya rubuta maka Hausa. Nan inda ya sa enter text, sai ka taɓa shi kamar haka. Misali sai ka rubuta what is misali sai ka rubuta mishi what is
Beat by
Kun gani, gashi ina sa "what is", gashi na ƙasa ya rubuta mana menene. To ba in kowane kalar yare ne, kowane kala ne zaka iya sawa. English ne, Indian ne, Chinese ne, kowane kalar yare ne. Kuma zaka iya, misali zaka iya maida nan wurin, ka taɓa nan gefen, da ka taɓa shi, kun ga inda arrow ɗin nan yake, dai inda arrow ɗin nan yake, ga wata tsakiyar alamar kibiya ta yi gabas, wata kuma ta yi yamma. To da ka taɓa ta, sai ka dawo da Hausa nan wurin, can kuma kun ga yanzu daga nan ƙasa Turanci ya dawo, Hausa ta dawo sama, Turanci ya koma ƙasa. In kuma yana so ya mai da shi nan gefen Turanci, sai in taɓa wannan alamar ta kibiya, ya canza mini cikin tsananin sauƙi. Kowane kalar yare da kake ji a duniyar nan. Kuma za ka iya zuwa ka zo ka kwafi ɗin wani rubutu, ka zo misali kamar yanzu kana za ka iya shiga cikin Twitter ko a ina ne ma, za ka iya kwafi ɗin wani rubutu, sai ka je ka paste ɗin shi, sai ya fassara maka shi da Hausa me ake nufi. Misali kamar wannan rubutun. To misali kun ga na kwafi ko? To sai mu koma, bari ka ga wani abin mamaki yanzu. Sai in yi kwafi ɗin shi nan wurin, in yi paste. Ku diba duk tsawon rubutun nan, duk yawan shi, gashi nan ya rubuta mini. Gashi nan ya fassara mini da yarena na Hausa kuma cikin sauƙi ba tare da ɓata lokaci ba. To wannan shine hanyar da ake bi domin a yi downloading na ainihin wato na kowane kalar yare a cikin duniyar nan, kuma cikin tsananin sauƙi ba tare da ɓata lokaci ba. Bari mu je zuwa ga abu na gaba. Sai kuma yadda za ka yi downloading na kowane kalar hoto, kowane kala ne, kowane kala ne, na kowane kalar logo mai wanda PNG cikin Google kuma cikin sauƙi. Sannan baya da background kuma baya da copyright. Ba ma logo ba kai, komi za ka iya downloading ta hanyar Google ɗin nan. Sai ka shiga cikin alamar searching, misali sai ka rubuta Facebook, sai ka sa kawai abin da za ka ƙara kawai shine PNG. Kana taɓawa sai ka danna alamar searching, ga tana kamar haka. Da ka searching zai baka zaɓi. Kun gani yanzu ga tambarin Facebook nan ya nuna mini. To a nan sai in zaɓa wannan kala ne nake so, sai ka danna shi.
Kana danna shi, zai kai ka wurin da za ka yi saving. Kawai sai ka taɓa saving, shikenan ka yi saving. Ba wata wahala, ba wani ɓata lokaci, ba kuma abin nan ba. Yanzu misali za ka iya rubuta, bari ku gani, WhatsApp PNG. Kada kuma ce da kasa PNG, shikenan kawai kana taɓa shi kayi searching, ga alamar WhatsApp nan zai baka. Sai ka danne hoto kamar haka ne kuke, sai ka danna shi wanda kake so. Zai ka danna shi, zai nuna maka wata alama ta saving. Kawai sai ka taɓa saving, shikenan, ba tare da wani ɓata lokaci ba. Kun gani ko? Ga ta alama ne ya sa wani visit, nan kuma ya sa share, kuma za ka iya tura ta a ko ina kake so. Kawai da ka taɓa nan wurin da aka rubuta save kamar haka, shikenan ya yi saving. Yanzu da za mu koma can cikin hotuna na, za ku ga alamun cewa ya yi ainihin wato saving cikin sauƙi ba tare da wani ɓata lokaci ba. To wannan ita ce hanya mai sauƙi da ake bi wurin yin download na kowane kalar application ba tare da an sha ainihin wato a wata wahala ba. To mun gode. Kada ku manta ku danna mana alamar subscribing, ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, sannan ku zaɓi all. Mun gode.